Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya gida, ya aka yi jidda al'umma, ya kowa da kowa dai in short. A ɗan yi haƙuri sakamakon ɗaukan dogon lokaci da na ɗan yi ban yi bidiyo ba akan karatun palmistry. So insha Allahu yau na kewayo na waiwayo, za mu ɗan ci gaba da ɗan tattaunawa dangane da karatun hannu. In ba ku manta ba, a baya mun tsaya akan duniyoyin da ke hannu ko mun tsaya akan kowace duniya ga ma'anarta, ga abin da take magana a kai. So da haka yau kuma mu tashi daga ci gaba da karatunmu. Yanzu muna page na 33 a shi wannan littafi mai suna The Secret of Palm Reading, ma'ana sirrin da ke tattare da karatun hannu. Ok, so idan mun duba cewa a shi hannu akwai zone zone daban daban. In aka ce zone, yana nufin kamar a ce gaɓa gaɓa. To kowane zone akwai abin da ya ta'allaka da shi ko yake tattare da shi. Kun fahimta? So for example, kamar yadda littafin yake, kun ga wannan zone ɗin guda huɗu ne ba? So a wayannan zone zone ɗin guda huɗu, so mu ɗauki dukansu in generally. So zan yi karatun da Turanci, so sai in fassara bayanan da Hausa. The different zone refers to the inclination of a person toward those areas. Kowane zone ana gani is inclination of a person. The ways to determine the strength of each inclination to see how big and prodding the mount is. Sabida for example, let me give an example camera. Ban nayi haka ko sai in shiga camera. To idan na shiga kyamarar wayana, idan nayi haka da hannuna, ku kalla da kyau. Ai kun gani nan ya taso ko nan ya taso, nan ya taso. Wannan shine example na zone. Kun ga ai gurin da ya taso waje uku ne. Nan Jupiter, Saturn, Sun, Mercury. Kun gani? For example kenan. To idan wani ya yi haka da hannun shi, wani zone ɗin bai tasowa, wani zaka samu nan ya taso, wani zaka samu nan ya ɗan taso. To daga nan ake ganewa, as example ake gane shi wa'innan zones ɗin. So let's go back to our so daga nan ake fahimtar wasu abubuwa na zones na hannu. Furthermore ko cigaba, za a fahimci ya month ɗin yake, ma'ana duniyar ko in ce yankin. Ai ga duniyoyin nan misali, ai ba gasu ba wa'innan guraren. Ai su ake kira da mount ɗin. Mount ake cewa su dole da Hausa ce ira ace duniyoyi. The big and more pressure the mount, the strong of the inclination. For example, when a person has a very strong mount of Venus, in kana da mount of Venus nan wajen kenan. In kana da mount of Venus, ya kamata in dinga ɗan saka alama ko? Yauwa, mount of Venus nan kenan. So idan kana da mount of Venus ba? So Venus and mount of Moon da kuma mount of Moon na kusa da ita kenan. As compared to the other mount, idan ka haɗa da su sauransu Saturn, su Jupiter, Mars da sauransu, then we can say the person is more inclined to instinctive behavior as his zone of intensive are very well developed. To za a ce behavior ɗin shi zai ta'allaka akan wa'innan mount ɗin ne. To kun san dama behaviors da suke wa'innan mount ɗin akwai son zama kusa da al'umma, musamman a ce iyali. Anan kuma bayan haka mutum irin sha'awa, soyayya da iyaye haka wannan mount ɗin. Ita kuma wannan mount ɗin tana magana akan creativity. Kun gane irin su creativity da su tausayawa, imagination da sauransu. Wa'innan mount ɗin biyu idan wajen ya taso, to za ka samu mutum da irin wa'innan abubuwan yauwa. So sai mu je gaba. In muka shigo gaban nan, wa'innan hannayen mun yi bayani a kansu a baya tunda in colors ne. So ga conic hand, conic finger. Za mu determine the fingers ne yanzu. Idan mutum yana da conic finger, conic finger ku same shi yana da, so shi kuma conic finger kun gane ana iya samun shi generally mixed finger ɗin a wannan conic finger shine na farko. So conic finger ku same shi da even temperature, za ku same shi yana pressure seeking. Mutum ne ku same shi yana ɗan neman magana ko irin mai tsokanan nan ne da sauransu. Let me give you an example with one of a conic finger is like my own.
Conic finger ba? So shine wannan. To gaskiya majority wannan na mata ne. An fi samu a hannun mata. Me ɗabi'un da aka samu mutum da wannan conic ɗin shine aka same shi yana da even temperament, yana da pleasure seeking. Aka ce pleasure seeking shine neman magana, neman rikici. Kun gane? Cece kuce. So ku za mata suna ɗan wannan irin neman magana. Haka kawai za ta taluƙo ma wani abun da aka ji kanka ya ɗau caji. So love of beauty ma na daga ciki. Son ƙyale-ƙyale, kun gane? Son ƙyale-ƙyale. Duk mace ku samu tana son ƙyale-ƙyale. Kuma ku lura da kyau, mafi akasari wannan hannun ya fi zuwa hannun mata. So sai kuma mental active, mentally active. So za ku same su they are mentally active. Za ku same su a nutsuwa. Kalli mace an kalli namiji, ai sai dama mace ai ta ɗan fi nutsuwa. Ta ɗan fi nutsuwa. Amma in ta kwafsa maka shine wancan pleasure seeking ɗin. Akwai bambanci tsakanin mental active da pleasure seeking. Duk yanda mace take tana da pleasure seeking shine neman rikici ko kuma ɗan jawo magana ko ɗan irin abun da aka ce kai ai mace, ai duk hankalin namiji mace ta, duk hankalin mace namiji ya fi ta. To dama saboda suna da wannan pleasure seeking ɗin ne. Sai kuma good sense of smartness, za ku same su da very good sense of smartness. Za ta buga ma wani kwaɓan ka ɗauka gaskiya ne, ko kuma ta buga ka dai za ta kai ka sama ta sauko da kai. So sai kuma masu wannan spatulate hand. So kun ga yadda shi kuma tsarin hannun shi yake. So za ku same shi kuma irin wannan yana da love of action, yauwa. Ba wai action movie ba fa. Za ku same shi akwai shi da yin tsari wajen gudanar da al'amuransa. Haka zalika kuma independent spirit. So shi za ku same shi yana son yin abin kanshi. Yana son tsayawa a kan kaifin abin shi. Kun gane? In addini za ku same shi yana, me ake cewa ne? In addini za ku same shi yana da kaman tsaurin ra'ayi ko? Yauwa, tsaurin ra'ayi, tsaurin ra'ayi yauwan addini ne. So za ku same shi kuma yana da sensitive. So akwai kiyaye wasu al'amuran ko kiyaye wasu abubuwan. Akwai kuma aiki da ƙwaƙwalwa, shine sensitive ɗin kenan. So secretive finger, yauwa. So ga ma hannun masu tunani, they are thinkers, yauwa, suna da tunani wa'innan. Tunani kuma nazari kenan, nazarin al'amura. So suna da nazari sosai akan al'amuransu. So bari na nuna muku as example yadda ake ganewa. Mu koma camera mu kalli hannuna. Yauwa. Idan kun kalli hannuna, wannan misali ne. Yauwa. Both left and right ɗin. Wannan misali ne muku. Kun gani? Kun ga yadda ai hannuna yake. To sai mu koma bidiyo. Yauwa. To is the same. So yanda su suke kenan. Ko in ce yanda mu muke kenan. So they are always busy with thought. Kullum nazarinsu, kullum tunaninsu ya za a yi su gudanar da abu dai haka dai da ko ilimi ke so ko kuma a na shahara ko na wani neman hanyar ɗaukaka ko wani hanyar dai da kullum dai su burin su kawai su jawo hankalin al'umma dai. They are busy with thought haka. So sometimes they are a drama. Wani lokacin kuma suna da wasa kamar irin wasan kwaikwayo. To me irin wannan mai wasan kwaikwayo ma zai karɓe shi. Kamar yanzu irina. Ai sometimes ina karatu ko ina live za ku samu I'm very dramatical. Ko kira na kai ko chatting muke zaka same ni tsokana tsokana, ɗan sa dariya da sauransu. So haka suke kuma last last they are theoretically. So suna da yawan son abubuwan da yake rubucecce ko a rubuce ko yawan yin abun da ya danganci rubutu. Yauwa. Haka su suke. So in practically dai ba su cika yin abu practically ba, seriously ba su cika yin abu practically ba. Sun fi yin abu gaskiya theoretically. Yauwa, mun fi yin theoretically. Shi yasa abubuwan da ya danganci rubutu ko tsarawa ko tunanin nazarin abu da za a yi shi a rubuce, yauwa, suna kan gaba. Amma idan kuma abu ne ƙunshi a yi shi da practical ne, to a nan kuma suna gaskiya baya baya. Yauwa, in faɗa an faɗi gaskiya kenan. So kar ka je wajen mai hannun nan da tunanin in dai tunani ne mai kyau ya ma tunani mai kyau ya faɗa ma abubuwa. So zaka same shi gaskiya zai ma ƙoƙari. Amma kuma irin a zo a yi shi a aikace ne gaskiya suna baya baya. So wannan su haka suke. So abu na gaba kuma shine they look into details. So suna kallon abu bisa tsari ne. Ko in ce suna tsara abu bisa tsari. So shine look into details ɗin. Misali za su zauna to kaza za a yi kaza kaza. So za su zauna su kalle shi into details. Ko biki za a yi sukan zauna su tsara yanayin yadda suke so abu ya gudana. Yauwa. To wannan shine abin da ake magana akai. So sai mix hand. Wannan shine mix hand.
Misalin mai mixed hand kenan generally, kun gane? So average mixed hand type hand kin, kun gane? Shine wannan. To shi kuma ya haɗa duka wa'incan abubuwan wa'innan hannun, su clonic ɗin, su spatulate, su conic, su clonic, su spatulate hand. So okay, akwai spatulate hand da ban yi magana a kan shi ba ko? So su dai haka suke. Conic hand na yi magana kan conic hand, gashi nan, okay. So sai spatulate hand, I'm sorry, na ɗan wuce shi. So spatulate hand gaskiya su they love into action ne ko? They love of action. Okay, na yi magana kan spatulate hand. Na tuna. So I'm sorry. Dan wani abu yana ɗan ja mu hankali. Ga misali mix hand ɗin nan, kun gan shi. Banda zane, iya mix hand ɗin kawai. Kun ga shape ɗin yanzu ake magana a kai. Shape ɗin hannun. Okay, so sai yanzu za mu tafi nail. In aka ce nail shine ake magana, gashi da suna wannan nail ko finger nail, farce kenan ko? Farce. So shine fingernail. So fingernail suna nan kashi kashi. Akwai short kamar wannan B ɗin short za a iya kiran shi, C ɗin nan za a kira shi long, sai bond za a kira shi da D, sai narrow ɗin nan za a kira shi da A. So mu ɗauki A shine narrow. So za ku same shi da high sensitive mentally mai irin wannan. Ko da hannunka ya kasance mai irin spatulate hand ne, kun san spatulate hand irin hannun mata ne. Akwai ɗan matsala a wajen sensitive ba. So za ku same shi in dai ya zo kuma finger ɗin irin wannan ne. Ma'ana shi farcen irin wannan ne A ɗin nan. Farcen irin A ɗin nan ne. So za ku same shi gaskiya yana da sensitive mentally kuma gaskiya yana da tunani sosai. Yana too much of thinking. Either mai kyau ko mara kyau. So natural haka Allah ya yi su. So sai mu zo mai B ɗin nan kuma. Mai B ɗin nan shine short. Short kuma gaskiya problem toward lower half of the body. Yakan zo, yakan samu mai irin wannan hannun za ku same shi gaskiya irin wannan fingers ɗin. Yakan samu ƴan matsalolika daga jikin shi. Ƴan matsalolika haka na rashin lafiya da sauransu. So haka zalika su wa'innan suna da ɗan sauƙin kamuwa ma da ciwon zuciya. Suna ɗan sauƙin kamuwa ma da ciwon zuciya. So shi mai irin wannan misalin kenan. So sai kuma mai irin wannan long one ɗin. Shi kuma long one gaskiya ya fi samun less physical strength. Physical strength ba. In physical ka gan shi, kamar wani dogon mutum ka gan shi physical za ka same shi a yi is normal ai. Dan yakan zo da masu dogayen hannu kenan ko. So alhamdulillah. So less physical strength kawai. Yana da physical strength. Ma'ana strength, in aka ce strength za ku same shi irin a ce kuzari ko? Yana da ɗan ƙarancin kuzari. In kun ga dogon mutum ai yana ɗan ƙarancin kuzari haka. Guntu ya fi kuzari ai. So sai dai shine wannan board ɗin. So shi kuma wannan board ɗin gaskiya significant joint problem ya fi ta'allaka. Gaskiya za a iya cewa to gaskiya yayi sosai saboda ciwo kaza kan iya kama ka ko ciwo kaza kan iya kama ka. So sai mu tafi kuma tsarika na fingers ɗin. So gaskiya tsari na fingers ya fi zuwa, ya fi ta'allaka akan ƴan ciwo-ciwo ko irin ciwon da mai irin hannu zai fi iya kamuwa da shi. Kun fahimta? So nawa ni ina under this part ne D. Za ku ji irin kuma ciwon da masu irin wannan sukan iya kamuwa da shi. To bari mu fara da first one shine A kenan. To mai A part ɗin nan, A finger ɗin nan za ku samu cewa bone finger with V shape. V shape ne, V shape ɗinsa. In aka ce V shape in ka zo misali bana shiga camera again in nuna muku misali abin da nake nufi. Yauwa nan wajen, nan gurin. Ai wani kun ga nawa ba V ba ne ko? So wani V zai fi V shape za ku ga wajen yayi V, yayi kamar letter V. Hausan mu kenan. Ko abin da muke nufi kenan. So mai irin wannan za ku same shi majority ya fi kamuwa da joint problems, irin matsalolika na ƙashi, irin gaɓoɓi ko irin su gwiwar hannu, hammata, sassan gaɓoɓi na jiki ya fi kamuwa da irin waɗannan ciwon gaskiya, joint problems. So Sai abu na gaba kuma shine irin sleep problems. So haka kazalika kuma idan ya fito da wasu serious sign, to akan sami paralyze. Ma'ana serious sign daga hannun, tafin hannun da suke indicating rashin lafiya. Idan ka zo yankin da ke magana akan health line, yankin lafiyan shi, idan ka samu wasu serious sign da in ka gansu a gurin, ka kalli finger ɗin shi, yanayin hannun shi da yatsansa, to gaskiya ka ce wannan zai iya kamuwa da paralyze. Allah ne dai muka san yana sa ciwo da sauransu. But amma wannan daga hannun mutum, wayanda suka shahara a karatun nan akwai likitoci a ciki. Ba ta kaiwa da ayi tests akan wasu abubuwa. Za su ce mu ga tafin hannunka, mu ga hannunka. In sun gama dudduba abin da za su duba, sai su ce to je ka yi test iri kaza, iri kaza. Kun san akwai ciwukan da sukan zo da alamomi iri ɗaya. Misali a ce idan kana fama da malaria, ai ciwon idon ka yakan ɗan yi yellow ko? Haka zalika hepatitis, idon ka yakan ɗan yi yellow. To kun ga ciwuka ne daban daban kuma kowanne akwai yankin da yake. To za su duba hannunka da sauransu, idan za su ce kai mai wannan hannun zai fi saurin kamuwa misali da hepatitis. Madadin su rubuta ma tests na malaria, su ce ka je ka yi tests na hepatitis. Su ƙasashen da suka ci gaba da kenan. To shi kuma wannan bold and short with square. Shi in kun lura hannun square ne ke fitarwa wajen shape ɗin square ne. To gaskiya shi wannan kuma gaskiya yana da alaƙa, mafi akasari ciwon da ya fi alaƙa da shi shine heart related problems. Heart related problems ya fi alaƙa da shi. Heart related problem. So sai mu tafi C, ga mai irin C nan kawai. Shi kuma C gaskiya yana magana akan nervous in nature, yawan tunaninnika marasa daɗi, marasa kyau. Ko kuma wannan gaskiya ni a nawa experience ɗin mata ma sun fi zuwa da irin wannan. Tunani, yawan kwana da tunani, da barin abu a zuciya, tunaninnika akan abin da ya dame ka, mata sun fi yi akan maza gaskiya. So gaskiya mai irin wannan yawan tunaninnika, ciwon da yake da alaƙa da tunaninnika zai fi kamuwa da shi. Haka zalika kuma ku same shi jikin shi ba kuzari. In kun kalli mace ma ku samu haka, musamman ciwon mace ma yafi zuwa rashin kuzari, rashin kuzari a jiki. So sai mu tafi irin namu D shape ɗin kenan. So gaskiya yana magana akan throat related problems, weaker upper body, irin ciwon jiki shi ma haka, kasala kasala na jiki. So a nan zan tsaya karatun nawa yau in sha Allahu, sai kuma next video nawa. So na gode sosai sosai. Mai buƙatar number na zai iya sa 07016333007. Wassalamu alaikum